Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A kullum ba ka raba haram, ba ka haɗa haram da halak. Haram sunanta haram, halak sunanta halak. Babu shakka ni ban yi mamakin watan hukuncin kotu da ta ƙwace kadarorin Malami guda 48 aka mai da su na talakawa ba. Dama jinin talakawa aka tsotsa, kuma dama an ce garin banza a farau faran banza ike karewa. Ni dai na tabbata ko shugaban ƙasa Malami ba shi da albashin da zai iya saya masa waɗannan kadarori na sama da biliyan 100 da wani abu. A ina ya samu? Lokacin da muke CPC, Malami ba shi da naira miliyan 1 lokacin da muke CPC, amma ya zo da ƙarya da gaskiya saboda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya bincike. Idan ka kawo masa an ce wani kaza ne, sai ya ce wani kawo min shaida. Shi ina ganin Allah ya ji kansa, yanda yake da kyakkyawar zuciya ka kowa yake da kyakkyawar zuciya. To na tabbata abin da isa Malami Allah ya ƙara, saboda dama kamata dinu ta dano. Kaga ba ayar Alkur'ani bace, ba kuma hadis bane, wannan kalma ce ta Larabawa: duk abin da kai sai an maka. To yau ga Malami, kama karyar da kai wa mutane da cin zalinsu da muke zargin kayi da dukiya ta yaki haram yaki halak, yau gashi an wayi gari Allah ya tona maka asiri. Tun a duniya Ubangiji yake yin sakamako. To kaga kenan mutanen Kebbi, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Kun tabbatar wannan mutumin ana masa da lakanin muciyan amana ne, shine zai je ya ɗebi kuɗin jama'a ya zo zai yaƙin neman zaɓe da shi don ku zaɓe shi. To yanda idaka wawa a gwamnatin tarayya, wallahi haka zai zo watan lalitar Kebbi, haka zai zo i kwashe muku ita gaba ɗaya, isa ku cikin masifa da bala'i. Ba za ku samu ruwan sha ba, 'ya'yanku ba za su samu ilimi mai kyau ba, ba za ku samu hanya mai kyau ba, sannan ba za ku samu harkar noma mai kyau ba, sannan duk abin da kuka sani na zalunci sai ya tabbatar da shi. Don haka idan kunne ya ji jiki ya tsira, mutanen Kebbi, ina gaya muku, ga yaudarar da muke cewa dama za a yi muku, to Allah ya tona asirinsa ya fito fili. Kadara ta sama da guda 48 gwamnatin tarayya ta karɓe, za a komowa da talakawa. To ina tabbatar muku, idan kuka sake mutanen Kebbi kuka zaɓi Malami, billahi azimu wancan sai ya fanshe a jikinku har abada. Kebbi har ya gama shekara 8 ɗinsa dama zai yi, ba za ku taɓa samun alheri ba, sai da ku ta kuka kuka kala kala na baƙin ciki. Don haka ku rungumi Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ku riƙe shi, ku ƙanƙame shi, mutuka raba tsakaninku, saboda Allah ya riga ya yi muku yaƙi mutanen Keffi. Allah ya haska rana ta fito, ta haska goshin kowa, ta haska goshin wanda ba shi da gaskiya da shi da 'yan korensa Malami, ta kuma haska watan duk mutanen Kebbi, an haska musu fuska cewa kar su bi Malami. Malami zai gana musu azaba uwa inda ya gana mana azaba lokacin da ike Attorney General. Don haka muna farin ciki da wannan hali. Kuma bayan haka kotu ka ta bar shi haka, ta ɗaure shi ya tafi kurkuku don al'umma su san cewa akwai doka da oda a ƙasa. Kuma har abada, har abada, Ƙauran Gwandu ko ya yi 4 plus 4, to ina tabbatar maka cewa har abada da ko kansila ba za ka zama a mazaɓarka ba. Domin yau muna faɗa mutane cewa kai mutum ne da kake cizon al'umma. To yau ga cizon gwamnatin tarayya da kotu sun fito da shi fili cewa ka cicciji mutane, ka tara dukiya ta haram da halak. Muna zargi, kuma kotu ce ma ta tabbatar, don haka ba zargi, kotu ce ta tabbatar, ba kwamanda ne ya tabbatar ba. Don haka muna ba gwamnatin tarayya shawara da kotu su ɗaure Malami don ya zama aya akan sauran ɓarayi, mucuta, muciyan amanar al'umma irin Malami. Don haka idan kunne ya ji jiki ya tsira, mutanen Kebbi, to Allah ya haska muku abin da yake duhu, ya fito muku da shi fili. Kar ku yi ganganci, kar ku yi wauta, kar ku yi jahilci, kar kuma ku yi wa Allah butulci, domin butulcewa Ƙauran Gwandu a game da mulkin demokuraɗiyya, kun wa Allah butulci, domin ba abin da ibar muku, komai yana muku: ruwan sha, ilimi, Asibiti, duk abin da ka gani, scholarship da komai, ina taimakon kuma marasa jari ya ba su jari. To don haka mutanen Zamfara, muna mutanen Kebbi, muna gode muku, kuma muna gode a Ƙauran Gwandu da irin watan mutuncin da kake wa mutanen Keffi, da alkunya da kake wa mutanen Keffi, da ƙara da kake wa mutanen Keffi, da adalcinka da kake wa mutanen Keffi. Allah ya saka maka da alheri. 4 plus 4.